Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Asbadi TV Show. So kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda muke karatu da su a nan India. So yau ma muna da wani ɗalibi kuma za mu gabatar muku da shi kafin mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a kan faɗin India domin nema musu admission. Bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Kafin mu gabatar muku da babban bakonmu, zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da babban bakonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sunana Asbadi Mai Barko. Ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Faruk Kashatu Muhammad.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ji babban bakon namu Faruk Okashatu Usman. Insha Allah za mu tattauna ba tare da ɓata lokaci ba. Malam Faruk, yau ga ka India. So ko za ka iya gaya mana wani process ka bi ka samu ka shigo India?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina godiya da wannan damar da wannan YouTube channel mai albarka ta bani ta Asbadi TV Show. Ina godiya. To a taƙaice, irin processes da na bi na zuwa wannan ƙasa ta India abu ne zan ce kamar guda uku zuwa huɗu.
Masha Allah.
Na farko, na samu agent wanda wa'annan Asbadi shi ne wanda ya taimaka min na zo wannan gari.
Masha Allah.
Shi ne ya haɗa min documents ɗina da nake buƙata da kuma wani stamps da ake zuwa a yi a Nigeria daga ministries, sannan daga nan ya haɗa mun irin su NDLEA, su police characters da ake yi.
Masha Allah.
A taƙaice ce ban sha wata wahala ba. Daga nan ina zuwa embassy a nan Abuja, komai na ga documents na da nake buƙata in shiga in interview, dukansu everything is intact. Sannan wajen neman ticket ma, alhamdulillah, sun taimaka min na samu ticket mai sauƙi. Bayan na zo sun taimaka an ɗauko ni daga airport zuwa masauki. Alhamdulillah, ba wata matsala da aka samu komai. Ina gode wa Allah, ina gode wa wannan TV show na Asbadi.
Masha Allah.
Yawwa, wannan shine a taƙaice. Na gode.
Masha Allah. So alhamdulillah, kun ji takaitaccen bayanin da ya mana na ƙalubalen da ya samu da kuma nasarori da ya samu ya isa a India. So ko za ka iya gaya mana a wani makaranta kake karatu a India?
Na samu admission ne, yanzu na fara karatu a Bhagwant University, Ajmer.
Ajmer.
Eh, ina karantar MTech Civil Engineering.
Masha Allah. To ya me na san kamar yadda na ji wannan ba shine zuwan ka ƙasar waje ba. To compare to, ko kuma in ce a wace ƙasa ce ka fara yin karatu? Tunda yanzu masters ka zo, a wani ƙasa ne ka yi digiri?
Na yi digiri ne a wani island da ake cewa Turkish Republic of Northern Cyprus.
Masha Allah.
Wani ɗan tsibiri ne na da yake ƙarƙashin ƙasar Turkiya. Wanda ɗan ƙaramin tsibiri ne wanda yake da population ɗin da bai fi 300,000 ba. Shi ne garin da na yi karatu.
Ka yi digiri a digiri. Sai kuma ka zo kake masters a Bhagwant.
Yauwa, shi ne kuma na zo ina neman in ci gaba. Aka faɗa min India, sannan na nemi da na ga irin videos ɗin ku na nemi ku, sannan na samu dama na zo wannan gari.
Masha Allah. Masha Allah. To yanzu kamar makarantar da ka yi digiri da kuma makarantar da kake yin masters. A cikin makarantun guda biyu, wane makaranta ne ya fi maka comfortable, ka fi jin daɗin karatu a shi?
Eh to gaskiya ka san shi karatu wani abu ne, akwai in ka samu environment na karatu, akwai factors da yawa da suke sawa ka ji wannan environment ɗin ka yi adapting da shi ko ka fi jin daɗin sa.
Wannan
Na farko dai India, in ka duba yanzu da yanayin tsadar rayuwa da ake da shi a Najeriya da a duniya ma gaba ɗaya, inflation Da kuma yadda currency na Najeriya ya lalace. To gaskiya yanzu India is more affordable akan Cyprus.
Sauran
To kaga akan Cyprus. So kaga zuwanka India zai baka kwanciyar hankali na zama, saboda akwai rayuwa mai sauƙi wadda za ka iya affording ba tare da ka takura ba.
Wannan
To da zarar ka samu wannan, to za ka ji karatu shi kuma ka fi jin daɗinsa, ka fi samun kwanciyar hankali kai karatu, saɓanin can idan kana can zai zamanto hankalinka ya rabu gida biyu, kana nema ya za a kai surviving ga kuma karatu. Gaskiya ta wannan ɓangaren, gaskiya India tana da wannan flexibility din, akwai is affordable, akwai sauƙin rayuwa.
Za a iya cewa a for now ta fi sauƙi fiye da Cyprus.
A sosai ma, sosai.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Da fatan kuna jin daɗin tattaunawar namu tare da babban bakonmu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku takaitaccen abubuwa daga babban bakonmu. So masha Allah. So kamar yadda ka yi rayuwa a Cyprus, yanzu haka ka yi rayuwa a India, wane irin shawarwari za ka ba wa ɗalibai da ka tarar a nan kuma suna fafutukar yin nasu karatu na digiri?
Gaskiya shawarar da zan ba wa ɗalibai shawara ce guda ɗaya zuwa biyu.
Masha Allah.
Na farko, ya kamata duk wanda ya garin nan ya san karatu ya zo yi, ba wani wasa ba. Kuma karatu ya dage ya yi karatu ya sami ilimi. Saboda yanzu in ka duba majority na mutanen mu Hausawa, abin da suke, duk wanda kai magana da shi, ni abin da nake buƙata kwalin.
Gaskiya ne wannan.
Baya buƙatar wai ilimi. Kuma ilimin shine kamar zan ce wani kamar fitila da zai haska ma rayuwa. Saboda duk wanda aka ce yanzu ka zo ka yi karatu ko ka yi abin da ka ga dama, an baka kwali ka tafi, ba za ka iya defending wannan kwalin ba.
Akwai damuwa.
Kwalin nan bai da amfani, kuma shine babban matsalar ma da muke Fuskanta a Najeriya.
fuskanta.
Matsala ta mutane da yawa da za ga suna riƙe da wani position amma they are not competent.
Ba za su iya defend.
Yawwa, eh mana, ba za su iya, they are not competent. In aka ba su wani aiki, ba su cancanta ba su riƙe wannan aikin. Kuma wannan abin yana faruwa ne tun daga matakin karatun. Mutum ya tsaya ya yi karatu, saboda duk wanda ya zo ƙasar waje akwai exposure na bambancin wanda ya karatu a Najeriya da wanda ya karatu a nan.
Najeriya sosai
To akwai shawarar da zan ba wa ɗaliban da suka zo nan, su yi amfani da wannan kamar advantage ne suka samu, ko in ce privilege ne suka samu, su yi utilizing ɗinsa, su yi karatu, su samu skills a duk abin da suka karanta wanda za su koma Najeriya da mu da iyayenmu gaba ɗaya da ƙasar ma gaba ɗaya su Mu amfane su.
mu amfana. Masha Allah.
Da ce shawarar da zan ba wa ɗalibai.
Masha Allah. To insha Allah na san suna bibiyar wannan shirin namu, kuma insha Allah za su hankalta su san abun da suka zo yi wannan ƙasan karatu ne ba wasa ba insha Allah. So sannan kuma wani irin shawara su ma iyayenmu za a ba su? Akwai wa'inda da dama suna son kawo 'ya'yansu nasu karatu, to amma saboda yanayin maganganu da ake yi na ɓata tarbiyya da sauransu. Amma kai yanzu da ka zo, me ka fuskanta da ɗaliban da ka gani a nan?
Eh, gaskiya alhamdulillah, ɗaliban da na gani, gaskiya ni na daɗe ma ban je garin da na ga mutane ana zaune waje ɗaya kuma kowa za ka gani alhamdulillah ya samu tarbiyya da zuwa. Amma babban muhimmanci iyaye, in dai ka san ɗanka ka ba shi tarbiyya, gaskiya dan ya canja environment ko ya bar Najeriya, tarbiyyar da ka ba shi ba za ta ɓaci ba insha Allah yana da tarbiyya. Allah ne ke tsarewa. Kuma gaskiya alhamdulillah, in dai ka ba wa yaro tarbiyya, ana addu'a Allah ne tsare shi.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Masu kallon mu, bari mu je wata rabin lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Malam Faruk, a yanzu kamar yadda ka yi rayuwa a ƙasashe, na san akwai wasu, zan ce, ci gaba da ka gani a ita waccan ƙasar da kuma wannan ƙasar. To compare to ƙasarmu Najeriya, wani irin bambanci ka gani wanda za ka iya ɗan tsokaci a kai?
Gaskiya ka san yawanci kowace ƙasa akwai irin Ci gaban da suke da shi, kuma akwai ƙalubalen da suke fuskanta.
Gaskiya ne wannan.
So saɓanin can da nake gaya ma, inda na yi karatu can, misali ƙasa ce wacce ba su da wani mutane da yawa. So za ka ga yawanci komai nasu a tsare yake, sannan babu mutane ma da yawa da za su ba wa kamar wani pressure akan abubuwa na ƙasan, kamar infrastructures da wasu abubuwa da transport system. To amma gaskiya da na zo India, da yadda nake jin India su ne ina ga I think yanzu the most populous nation a duniya.
Duniya.
Yadda na zo na gani yadda suka tsara ƙasar kuma suke yi da transport system ɗinsu da infrastructure na garin. A gaskiya na yi mamaki, ban taɓa tunanin haka ba.
Masha
Yadda nake gani akwai metro, akwai wannan jiragen Yawwa, layin dogo ya yi connecting ya haɗa wajaje da yawa, ga domestic flight wanda ba shi da tsada, saɓanin Najeriya.
Jiragen ƙasa. Ga domestic flight. Kowane
In ka duba domestic flight daga nan wajen za ka ga baya fin a ce 20,000, 30,000. Saɓanin Najeriya za ka ga ya kai 80,000, 100 ma.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan abin da ya gaskiya ƙasar ta burge ni kuma ta bani sha'awa.
Masha Allah.
Na yi mamaki kuma na gamsu da garin na.
Gaskiya ne, kuma kamar yadda na ce kai ɗan kasuwa ne.
Gaskiya.
Na san da dama akwai kasuwancin da ka samu, ko kuma in ce kake duddubawa, wanda za ka kai kaya, kai exporting kaya Najeriya.
Eh, gaskiya haka ne, akwai kasuwanci sosai a wurin gari na India, tunda Najeriya ma ana faɗar India, ka sani they are one of the largest economy a duniya.
Gaskiya ne.
To gaskiya akwai abubuwa har yanzu dai muna yi, daman an ce yanzu abu biyu ba a tsayawa a waje ɗaya. Muna nan yanzu mun fara karatu kuma alhamdulillah muna ƙoƙari kuma mu ɗan samu connection da za mu dinga tura wasu abubuwan gida Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma duk ma wanda yake buƙata inda yi wannan su wannan ya nemi su Asbadi, so zai samu cikakken bayani, za su yi guiding ɗinsa. Idan ma yanzu ma wanda ma ba ma zuwan zai bai yana buƙatar ya business ko wani abu, zai iya neman su, za su yi guiding ɗinsa, za su neman mai kaya masu sauƙi wanda zai samu sosai in ya kai su Najeriya.
Masha Allah. Masha Allah. To Malam Faruk, mun gode da amsa gayyata. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Allah ya tsara wa iyaye lafiya.
Na gode.
Masu kallon mu, a nan za mu ajiye tattaunawar namu. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta, ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta Asbadi TV Show.